Wataƙila dai za a yi mi'ara koma baya dangane da ficewar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar daga ECOWAS. Wannan na zuwa ne yayin da rahotanni suka tabbatar da cewa ƙasashe biyu cikin uku na AES ɗin sun miƙa takardar buƙatar sake tattaunawa da ECOWAS domin kamo bakin zaren matsalolin da suka ɓarke tsakanin su. Shugaban hukumar gudanarwar ECOWAS da ta Umar Tawore shine ya ce ƙasashen biyu cikin uku sun miƙa buƙatar a lokacin da yake jawabi yayin taron da suka gudanar kan tabbatar da ficewar ƙasashen daga cikin ECOWAS a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wataƙila wannan na nuni da cewa za a iya samun fahimtar juna tsakanin ECOWAS da waɗannan ƙasashe da ke ƙarƙashin mulkin soji. Shin kuna farin ciki da yunƙurin ɗinke ɓaraka tsakanin ECOWAS da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar? Kuma kuna ganin hakan zai haifar da ɗa mai ido?
RFI.
Kuma garzaya comment section.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau rana ce ta samdi, 2 ga wata na 8 Sha'aban, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 1 ga wata na 2 Fabrairu, miladiya 2025. To alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da wannan baiwar Allah ta faɗa, kuma in kuka kalli bidiyo na shekaran jiya na wancan bawa Allah da ya ce ga su kai tsaye daga hilin taro na ECOWAS, shi ma ya faɗi wannan magana. To an samu wasu ruɗaɗɗun mutane daga cikin al'umma sun ruɗu da irin wagga magana ta munafunci da shugabannin ECOWAS Faransa take shirya musu. Wai shi ne akwai ƙasashe guda biyu daga cikin ukun nan waɗanda sun miƙa takardunsu na neman sulhun komawa a cikin ECOWAS. Allah mai iko, kai! Wato su mutane na waɗanda ba su taɓa imani da Allah ba. Kuma mutane ne waɗanda suna amfani da salo na munafunci ne na Faransa, domin Faransa yanzu ita ce ECOWAS. Kuma mun gani a shekaran jiya nan 29 su ma sun yi biki na sabke dirafin ne guda uku na Niger, Burkina, Mali. Saboda girman Allah, kai ma kanka adalci. In har da gaske na akwai wasu garuruka guda biyu da suka muka takardunsu, mi an muhimmancin sauke dirafin ne guda biyu tare da guda ɗin da bai muka ainihin wato takardun shi ba? Su mutanen nan na AES, Niger, Burkina, Mali, ba korarsu na an kai daga ECOWAS ba. Balle a ce a'a yanzu suna muka takardunsu don su yi lallashi a maishe su. A suna sun ka ce sun fita. Ni ina da yaƙini na Niger ba za ta taɓa komawa a ECOWAS ba, saboda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani adilin shugaba na, ba mu taɓa jin ƙarya a cikin bakinsa ba. Da bakinsa ya ce ba su ba ECOWAS. Haka ne a kyautata tunani ga wa'yancan birane guda biyu, Burkina, Mali, domin zannu bil mu'minina khair, mutanen ƙware ne, ina musu zato alkhairi. Kana gani da hankalinka da basirarka na ɗan adam, ina iya muka takarduna na ina neman a bani wani aiki, sa'an nan in komo in aza bikin na hita daga kuma aikin. Hankalinka ina yake? Biki ne aka yi na hita daga ECOWAS, Burkina, Mali, Niger. Ka duba ka ga taron da an kai garin Yamai kawai, wanda an kai Wagadugu, wanda an kai Bamako, ka dubi irin miliyoyin al'ummar da suka taru saboda wannan. Kai yanzu hankalinka zai iya reda da magana wannan mutane da suka shirya suka bakka ma karnan farauta su na NRP, Su zo su watsa. To mi Allahin da zai hana a hito a huɗu su biranen nan guda biyu wa'inda sun ka miƙa takardunsu, tunda sulhu na aka so. Sai a ce awo lalle yanzu da Nijar da Burkina sun ba da takardunsu, kenan Mali ke ɗaya ta abba ki ba da ba, muna nan muna jiran ki haddan nan zuwa wata 6. To Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasashen mu, ya tsare shugabanninmu daga makircin turawan mulkin mallaka, Faransawa, jaffata da baƙar fata, da karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo. Saboda haka abin da nake tabbatar ma al'umma musulmi waɗanda suka rudu da wannan magana ƙarya ce, kuma ba gaskiya ne ba. Lokaci ya riga ya kai an fita, kuma wata 6 da su suka ƙulla ma kansu suna suka ba kansu wata 6. Dan wa'yan ƙasashe babu ruwansu da maganar wata 6, shekara ɗaya an ka ce su yi biki sun hita. Yanzu kuma watan nan 6 sai ku jira ku gani insha Allahu za su kai. Da izinin Allah babu abin da mutum zai iya yi wa mata sha'una illa ayya sha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ɗan adam zai iya yi wanda Allah bai ba. Kowa akai ba bature kake ba, ko in kai biro ko iyakar rubutu ko, to babu abin da ka iya yi da izinin Allah. Muna da Allah kuma muna gama su da Allah. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Allah dan girman mulkinka, Allah dan tsarkin zatinka, ya Allah dan ƙudurarka, ya Allah dan iradarka, ya Allah dan adalcinka, ya Allah dan kasancewa ka kai ne ubangijin talikai. Ya Allah duk lokacin da wannan munafuka ƙungiya ta ECOWAS da waɗanda suke ɗarme mata gindi suka ƙulla ma waɗannan ƙasashe makirci, Allah ka mai san musu da makircinsu. Allah ka mai san musu da makircinsu. Allah ka mai san musu da makircinsu. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, kace ya Allah. Allah mun yarda da wannan. Allah ka mai san musu makircinsu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Allah mun sanya ka a cikin makogarin nan su. Allah mun sanya ka a cikin makogarin nan shugabannin ECOWAS da su da ƙasar Faransa da duk wanda yake zuga su a cikin wayannan al'amura suna neman ganin tabarbarewa wayannan ƙasashe na IAS. Allah mun sanya ka a cikin makogarin nan su. Allah ka kama su. Allah ka kama su. Allah ka kama su ta inda ba su tsammani. Allah ka kama su ta inda ba su tsammani. Ya Allah shugabannin ECOWAS da Faransa da karnan farautar Turawa da duk wanda ya ɗarme musu gindi a duniya don su cutar da waɗannan ƙasashe na IAS, Niger, Burkina, Mali. Ya Allah mun gama ka da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka maishe su asfala safilina a cikin duniya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.